Shirin Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara.
Masana harkokin tsaro sun bayyana cewar akwai sauran rina a kaba, matuƙar gwamnati ba za ta dinga biyan haƙƙin jami'an tsaro ba, musamman ba su alawus.
Wannan lamarin yana da matuƙar muhimmanci domin yana shafar jin daɗin sojojin namu da kuma ƙwarewarsu wajen gudanar da ayyukansu.
Yanzu haka an kori wasu ma'aikatan kotu da magatakardar kotu guda biyu, saboda cin amana da cuta da ha'inci.
Ta dakatar da waɗannan ma'aikata da aka ambata a sama ba tare da wani ɓata lokaci ba.
Shawarwari da ake daɗewa ba a bayar ba ga masu manyan laifuffuka, su ma a daure a ringa ba da su a kan lokaci.
Bayan shafe kwanaki 2,260 ana neman wani matashi da ake zarginsa ya kashe abokinsa a ƙaramar hukumar Minjibir, yanzu dai duminsa ta cika, an yi ram da shi.
Ya tabbatar da cewa da shi aka yi aikata wannan kisan kai, wanda kuma ya mana bayani dalla-dalla.
Ƙarin wasu labaran masu daɗi duka na ƙunshi a cikin shirin
Duniya Rumfar Kara.
To barkanmu da dawowa. Masauraranmu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da jimirin ganawa da juna a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan rana. Shirin da nisa na Abdulrazak Darma da yardar Ilahu zan jagoranci gabatar da shi a daidai wannan lokaci. Idan shirin namu ya fara yaye labulansa da batun huɗubar Juma'a da aka gudanar, wacce malamai suka gabatar domin zaburar da al'ummar musulmi da yin koyi da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, tare da gabatar da sallah da addu'o'i domin samun zaman lafiya. Cikin bayanan huɗubar babban limamin masallacin Juma'a na unguwar Ba ta Kayi a ƙaramar hukumar Kumbotso, babban limamin Malam Anwar Hausawi ya yi doguwar huɗuba cikin harshen Larabci.
إن قلت ما قلت فغفر الله لي، وإن لم أقل ما قلت فغفر الله لك.
Amma kuma ya yi wa masallata jawabi da harshen Hausa, inda ya bayyana gudunmuwar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bayar a cikin musulunci.
Mutum yakan ɗaukaka ne da imani da kyakkyawan kyawawan ɗabi'u, kuma matsayinsa yakan ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala da haɗa kyawawan ɗabi'u da kuma imani gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni ɗin nan wato na amincewa mai kyakkyawan ɗabi'u da gida a mafi ƙoƙolwa aljanna, wato ne masa garanti. Wannan hadisi ne da Abu Dawud ya fitar da shi, ya rawaito shi. Haƙuri da juriya shine asas, shine ginshiki wato na kyawawan ɗabi'u, shine kuma yake nuna cikar hankalin mutum da iya riƙe kansa.
Malam Liman Anwar Hausawi a cikin huɗubar tasa ya ji hankalin al'umma da su zauna lafiya, iyaye su ba wa 'ya'yansu tarbiyya, hukumomi su sauke amanar da Allah ya ɗora musu.
Duk wani yaƙe-yaƙe da ka ji ana yi a duniyar nan, ai duk fushin ne ya kawo shi. Duk wani kidnapping da waye, ai duk fushi ne ya kawo shi. Fushi ba abin da ba haddasawa, kuma dan kayi fushi shari'a ba za ta maka uzuri ba, an ka je kai abin da ba shi kenan ba, kai ma hukunci zai kawo kan. Allah ya mu dacewa. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Abokin aikinmu Awwal Hussaini Duka Wuya ya ce malamin ya yi fatan Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasa da jihar Kano baki ɗaya. To sannu da ƙoƙari Malam Awwal, Allah ya kai mu a wani makon. Yanzu kuma shirin namu zai karkata akalarsa zuwa kan batun harkokin tsaro, wanda masana harkokin tsaron suke ƙara ankarar da mahukunta da gwamnati da waɗanda aka ɗora wa alhakin kula da sha'anin tsaro a ƙasar nan, da yake bayyana irin abubuwan da gwamnati za ta bi domin gano irin tarin matsalolin da suke faruwa a ƙasar nan da ya kamata a ce an bi. Wani nazari da bincike da shirin Duniya Rumfar Kara ya gudanar, har ma kuma muka taɓa alli da masana harkokin tsaro kan me ya kamata a ce gwamnati tana yawan yi domin samun jin daɗin rayuwar jami'an tsaro a kowane fanni. Tunda dai Hausawa na cewa da ruwan ciki ake jan na rijiya.
Wanda muke zantawa da mai fashin baki akan al'amuran tsaro, Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya, ya bayyana cewar sojojin ƙasar nan suna matuƙar ƙoƙari, amma akwai rashin biyan su alawus alawus domin yaƙi da 'yan ta'adda.
Dole ne duk wani ɗan ƙasa na gari ya gode wa sojojinmu masu sadaukarwa kuma masu jajircewa wajen kare ƙasarmu da kawo zaman lafiya a yankin arewa maso yamma da ma sauran yankunan da ƙasa baki ɗaya. A matsalolin da sojojinmu ke fuskanta, musamman ma game da batun alawus ɗinsu, yana da matuƙar muhimmanci kuma yana buƙatar kulawa mai kyau. Waɗannan ƙorafe-ƙorafen da ake zargi na rashin samun alawus ɗinsu akan lokaci da kuma zargin cewa ana rage kuɗi kafin su kai hannunsu, wannan lamarin yana da matuƙar muhimmanci domin yana shafar jin daɗin sojojin namu da kuma ƙwarewarsu wajen gudanar da ayyukansu. Wannan abu kusan ni ga ne ba jiyau ba, kuma kasancewa ta wanda yake da sha'awar ganin an tabbatar da adalci ga dukkan 'yan ƙasa, ina kira ga hukumomin da abin ya shafa da su duba wannan ƙorafe-ƙorafen da gaggawa. Yana da matuƙar muhimmanci a tabbatar da cewar sojojinmu suna samun duk haƙoƙinsu na alawus ba tare da ɓata lokaci ko kuma rage kuɗaɗen da ya kamata su samu ba.
Kaftin Bakoji ya ƙara da cewar har yanzu akwai sauran rina a kaba da ya kamata a ce gwamnati ta kalla kan tsaron arewa.
Haka kuma yana da kyau a samar da hanyoyin sadarwa masu inganci tsakanin sojoji da shugabanninsu domin su riƙa samar da sanar da matsalolinsu cikin sauƙi kuma a ɗauki mataki cikin lokaci. Ta haka ne za a tabbatar da cewa ba a bar sojojinmu suna cikin damuwa ko rashin jin daɗi yayin da suke gudanar da ayyukansu na tsaro. Ta haka ne kawai za mu samu nasara wajen yaƙi da 'yan ta'adda da kuma kawo zaman lafiya mai ɗorewa a yankin arewa maso yamma da kuma ƙasar ma dai baki ɗaya.
Wani soja da shirin Duniya Rumfar Kara ya zanta da shi kan batun samun walwalarsu ga gwamnati cewa ya yi.
Ai allowance ɗin, Malam Sani, ba ma samun shi yadda ya kamata. Allowance ɗin kuma ne ya kamata a bayar ba a ba da ma gaskiya.
To daga ina ake samun matsalar?
To gaskiya matsalar daga manyan matsalar daga shugabanni ne gaskiya. In za ka ji federal government da ce ta ba da komai da komai. To amma fa baya zuwa wurin kowa. Ka gani, akwai allowance da ya kamata cewa ana biya, ban gaskiya ba a ganin shi kwata-kwata.
To kuma kuna jin daɗin yin aikin sakamakon rashin wannan allowance ɗin?
Ta ya za a yi ka ji daɗin yin aiki? Za ka ji daɗin yin aiki ba, saboda idan ka lura kuɗin ya yi kaɗan. Ko ba haka ba, sai dai kawai yanayin ana haƙuri da dai kawai da yanayin rayuwar, ka fahimta ai. Ka gane, amma gaskiya babu abu gaskiya wanda aka je tunanin duk abin da muka soja na samu, gaskiya ƙarya ne, baya zuwa gare shi.
Kuna samun kayan aiki a wadace domin kare dukiya da rayukan al'umma, musamman a dajina?
A daji akan yi ƙoƙari da wa'innan kayan aiki ɗin, amma akwai kayan aiki kuma babu allowances, kaga akwai damuwa. To muna roƙon zai Allah dai ya taɓa zuciyarsu, ya zama da duk abin da ya kamata dai namu ne ya zama da je ya dinga zuwa hannun mu din. Idan ka duba yanzu police ma ya fi soja albashi.
Ta yaya za a ce polis ya fi soja albashi kuwa?
Gaskiya nake gaya maka wannan magana tsakani da Allah, saboda yanzu tsakani da Allah yanzu kaga inspector na police yana ansa kusan 180,000, ko wanda kwanci kamar matsayin inspector ɗin nan wallahi bai ansa kusa da shi.
A soja kenan?
A soja ke. Akwai challenges, ko ba haka ba ne ba? Yanzu kuɗin da ya kamata a ce private soja na ansa, to yanzu in ka duba za ka ga cewa nawa ne constable na police ke ansa, ya so ma ya ninka ma kuɗin private soja.
To da fatan waɗanda abin ya rataya a kansu za su kalli irin batutuwan domin tallafa wa jami'an tsaro ta kowane fanni domin kakkaɓe ɓata garin da ke addabar al'umma a ƙasa baki ɗaya. Daga ɓangaren abubuwan da suke faruwa a kotunan jihar Kano kuwa, za ji yadda wasu ma'aikatan kotun suka tsinci juma'arsu a Laraba sakamakon zarginsu da cin amana da aikata zamba. A ƙoƙarinta na ganin ta tsare ƙimar ɓangaren shari'a domin yin adalci da haramta kashin dankali da gudanar da shari'a ba tare da karɓar na gora ba, hukumar da ke kula da harkokin shari'a ta jihar Kano ta ɗauki matakin ladabtarwa ga wasu magatakardan kotuna guda shida da ake zargin su da laifuka mabambanta. Kakakin ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, ne bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar kan batun taron alƙalai da ya gudana karo na 74. Baba Jibo Ibrahim ya ce kwamitin karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma na Ɓangaren shari'a ya binkici ƙarar da aka shigar a kan waɗanda aka samu da laifin, har ma kuma Baba Jibo ya ce akwai magatakardar kotuna guda biyu, Mustapha Makama, rijistaran kotun majistiri mai lamba 27, da Yusuf Muhammad Yakasai, magatakarda na babbar kotun majistiri mai lamba 14 da ke Gyaɗi-Gyaɗi, waɗanda suka haɗa baki tare da karɓar kuɗi naira 130,000 daga hannun wanda ya shigar da ƙara da zummar za a ba shi belin wani da ake zarginsa da aikata laifi. Sanarwar ta ce kwamitin ya gano abin da suka yi ya saba da ƙa'ida da kuma dokar aikinsu. Baba Jibo Ibrahim ya ci gaba da cewa hukumar kula da harkokin shari'a bisa shawarar kwamitin ta umarci Mustapha Makama da ya tafi ritayar dole saboda an ga bai dace ya ci gaba da aikin shari'a ba. Yayin da shi kuma Yusuf Muhammad Yakasai, wanda aka yi amfani da shi wajen aikata laifin, an rage masa mukami wanda yake da shi. A ɗaya cikin jerin waɗanda aka kama da cin amanar shari'a da aikata zamba, Baba Jibo Ibrahim ya ƙara da cewa kwamitin ya kuma binkici ƙarar da aka shigar a gabansa akan Salisu Ado, sakataren babbar kotun jihar Kano da ke unguwar Bompai, sai Biliya Abdullahi, babban magatakarda na kotu mai lamba 9, da kuma Ismail Garba da Aliyu Ibrahim Khalil, dukkaninsu magatakarda ne na kotuna. An same su da laifin haɗa baki, ba da takardun bogi da ha'inci da kuma ba da umarni ga wani banki ta hanyar kwaikwayon sa hannun alkalin kotu domin a ci amana al'umma. Tuna aka ce waɗannan mutane an dakatar da su daga aiki, ga dai Baba Jibo da bakinsa ba saƙo ba.
Bisa shawarar kwamitin na JPCC, ta umarci shi Mustapha Makama da yin ritayar dole bayan an same shi da cewa ba shi da inganci kuma bai dace ya ci gaba da aiki a ma'aikatar shari'a ba. Haka zalika, hukumar kula da harkokin shari'a, bisa amincewa da shawarar kwamitin na JPCC, ta dakatar da waɗannan ma'aikata da aka ambata a sama ba tare da wani ɓata lokaci ba. Hukumar za ta ci gaba da aiwatar da takunkumi da ya dace akan duk wani ma'aikaci wanda ya yi sakaci, musamman waɗanda aka ɗora wa nauyin gudanar da shari'a ga al'umma, domin ta kare mutuncin da kuma riƙon amana na tsarin shari'a don tabbatar da amincin jama'a.
To kan wannan batu dai muka taɓa alli da Kwamarat Haruna Ayagi, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam na Human Rights Network, wanda na tambaye shi shin hakan zai kawo ƙarshen tarin matsalolin da ake fuskanta a ɓangaren shari'a a jihar Kano?
Wannan abu da ta ni ta burge ni, kuma Allah biya ta, Allah saka mata da alkhairi, domin duk wanda aka ce an mai hukunci, ai kwamiti ne ya zauna tukuna, mutum ya kasa kare kansa kuma aka kama shi dumu-dumu da abin, sannan aka ɗau hukunci a kan shi. Kaga yanzu kowa zai sha jinin jikin shi. Wannan abu abu ne mai kyau, kuma muna roƙonta da ta kalli ɓangaren kuma wato ma'aikatar shari'a, domin aikinsa yana tafiya hannu da hannu, ya kasance cewa shawarwari da ake daɗewa ba a bayar ba ga masu manyan laifuffuka, su ma a daure a ringa ba da su a kan lokaci. In kuma ba haka ba, to a bawa ko ta jaddada cewa ƙananan kotuna su ringa amfani da ACJL ta yadda in aka daɗe ba a kawo shawara ba, ko dai a ba da beli ko kuma a kori ma abin baki ɗaya. Domin hakan kuma yakan kawo matsala nan kuma, tunda har tana gyara akan ma'aikatanta, to ya kamata kuma ta waiwayi wannan ɓangaren, domin zai taimaka, zai rage cunkoso a gidan yari, domin za ka ga duk masu manyan laifuffuka shawara suke jira daga ma'aikatar shari'a. Ita kuma ma'aikatar shari'a ganin aiki ya mata yawa, sai ka ga an daɗe ba a yi ba. To sai a yi respecting ɗin shi ACJL, ya kasance cewa ai akwai inda ya ba da damammaki iya wa'ansu wa'adi da idan ba a kawo ba za a iya ba da beli, ko kuma a'a a sallama abin in an gaza kawo hujjoji ko an gaza kawo shawara da wuri. To muna roƙonta ta waiwayi wannan ɓangare ma.
Hausawa dai sun ce ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya ta hankalta. Masauraro, kada dai a sha'afa, shirin Duniya Rumfar Kara ake sauraro a daidai wannan lokaci daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM. Kuna da damar sanar da mu irin abubuwan da yake wakana a unguwanninku ta kan wannan lamba 07061636964. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu karɓi wannan saƙo.
Ilimi, ilimi Maraba da ƙasaitacciyar makarantar Jiham International School.
Shin kun shirya samarwa da 'ya'yanku ingantaccen ilimin addini da na zamani tun daga tushe?
Jiham International School makaranta ɗaya tilo da take da fasihan malaman koyo da koyarwa a fannin Turanci, lissafi, Larabci tamkar a ƙasar Egypt da kuma ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta.
Jiham International School muna da fannin kimiyya da fasaha da kuma ilimin kiwon lafiya, baya da ilimin koyar da kasuwanci.
Muna da ƙwararrun malaman Islamiyya, wani abin sha'awa mun tanadi fannin 'yan tafis a ranakun Asabar da Lahadi.
Nu'ayyim da Mufida, ku tashi na hanzarta kai ku fara daga pre-nursery, nursery, primary school, junior secondary school da kuma senior secondary school.
Ku dai ku kasance a adireshinmu namba 4459 Ja'in Yamma, gidan Marigayi Lajin, lambar waya 08062682803. Jam International School, a ba alfaharin iyaye da 'ya'yansu.
Jam International School a bar alfaharin iyaye ga 'ya'yansu.
To barkanmu da dawowa. Biyo bayan labarin da ajiya muka fara tsakura muku kan batun yaran da suke gararan ba a manya da ƙananan tituna da kasuwanni da tashoshin mota, da muka yi alkawarin za mu ci gaba da bayyana muku jerin wasu wuraren da ya kamata a ce mahukunta sun kalla wanda ƙananan yara suke kwana a cikin kwata, wasu kuma a gefen bola ba tare da iyayensu sun sani ba. Amma kafin na je ga jigon labarin da kuma tsokacin da za mu yi, bari na miƙo tambaya ga waɗanda suke da ‘ya'ya kuma suna rayuwa da su a cikin jin daɗi. Shin me kake ji a ranka ko kuma kike ji a ranki idan kuka ga yara ƙanana suna gararan ba a kan tituna? Shin idan kuka ga yara ‘yan mata ƙanana suna barace-barace, yaya kuke ji a ranku? Shin idan aka ce ga yara suna shaye-shaye da ɗaukar kayan mutane, yaya zuciyarku take shiga? To ko me za ka ji ko za ki ji a ranki a ce an samu yara ƙanana suna kwana a bola ko kuma cikin kwata? Yaya kake ji a ranka a ce almajirai suna shan wahala? Yanzu idan ka da an ce akwai tarin yara ƙanana ba su san iyayensu ba, kana kuma ba su san danginsu ba, ba su da ilimi, ba sa samun jin daɗin rayuwa, yaya za ka ji a ranka? Musamman ma idan aka ce kana da hali, ko mai mulki ko basarake, yaya za ka ji a ranka? Matuƙar halin da waɗannan yara ƙanana suke shiga. Na san dai amsar tana nan a ranka mai sauraro, wanda kuma za ka ci gaba da bibiyarta don ganin cewar za ka magance irin tarin waɗancan matsaloli. To yanzu haka dai irin waɗancan yara da suke cikin jerin tambayar da shirin Duniya Rumfar Kara ya yi wa mai sauraro, garin da ake yi wa kirari da cibiyar musulunci da manyan malamai da sarakuna.
Samu wani ƙalubale kuma na wasu yaran su kuma ƙanana wanda suke sane suke yi wa mutane sata. Ina kira da gwamnati, idan dare yayi akwai yara wanda ba su wuce daga shekara 3, 4, 5, 6 zuwa 10 zuwa 11, 12, 13, wanda an kawo su makaranta allo ne. Daga makaranta allo sun guje malaman su. Malaman su ma yanzu zaka je ka tambaye su ba san yadda suke ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ƙarfe 1 ta na dare akwai gurin da zaka je ka tar da su wani kan wani, wani kan wani, yanda ka san bola, yanda ka san bola aka zubar, aka zaka tar da su wani kan wani, wani kan wani, sauro na ta cizon su.
Cikin nauyin da ya kamata a ce shirin Duniya Rumfar Kara ya sauke, tunda dai Hausawa sun ce gyara kayanka baya hana sauke mu raba. Kuma haƙƙi ne ga iyaye da al'umma su tashi tsaye domin bibiyar makomar waɗancan yara. Ko da a jiya kun ji yadda muka ba ku labarin yadda wasu matasa suka tashi a cikin rayuwar kwace-kwace, ɗaukar jakar matafiya, har ma kuma kwamandan 'yan sintiri na bijilanti na unguwar Nasarawa yake bayyana cewa akwai sauran rina a kaba, tunda dai akwai wata ƙatuwar kwata da ƙananan yara suke kwana a ciki, kowace kwata ce.
Kwalbati wanda aka yi na Hadejia Road shi suke zuwa su ɗaura sange su yi ga ƙarƙashin ruwa ya wuce ta ƙarƙashin sun ɗaura igiya suna kwance a wurin, gari ya waye su fita su tafi inda za su. Abin da za muke kira da gwamnati irin wannan, ɗa ya girma da kansa, ba iyaye, ba wata tarbiyya, komai zai iya yi nan gaba. Muna highlighting ɗin gwamnati akan a bincike a gane duk inda yake da irin wannan. In aka samu yara ya kamata gwamnati ta shigo ciki ko a nemi iyayensu a haɗa su da kuma rayu, me yasa suka bar su sasakai babu wani kulawa ta musamman akan su? Su ma ai ba haka iyayensu suka yi musu. Idan aka ce za a tantance su, wallahi daga nan haye zuwa Sauna zuwa Tokara, wallahi baka san iyayen da za a tantance ba. Akwai lokacin da in suka ga dama suka burkuce, in suka fito, Wallahi abin ƙarfin hukuma yake.
To sai dai na yi ƙoƙarin jin ta bakin kwamishiniyar mata da ƙananan yara ta jihar Kano, Hajiya Aisha Saji, kan wane shiri ko ƙudiri suka yi domin daƙile rayuwar ƙananan yaran da suke a gararambar kuma suke cikin wahala da matsi da rashin samun kulawa, amma sai ga shakar mu ta gaza cimma ruwa. Amma insha Allahu za mu ci gaba da dakonta tunda dai amanar hakan yana a gare su. Kana kuma shirin Duniya Rumfar Kara zai ci gaba da ƙara ƙaimi wajen haskawa al'umma da mahukunta irin abin da yake faruwa kan ƙananan yara domin ba su tarbiyya da kulawa. Bayan shafe kusan shekara 6 ana neman wani matashi da ake zarginsa ya yi sanadiyar rasuwar abokinsa, wanda kuma rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ce ta baza komarta domin kama wannan matashi. Yanzu dai a iya cewa motsin nan da jariri yake yi a ciki da ɗan Hausa ke cewa wata rana zai fito fili al'umma su gan shi. Wannan matashi dai an ram da shi bayan da ya shafe kwanaki 2260 ana neman sa. Abokiyar aiki Binta Abba ya kasai tana da ci gaban wannan labari.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewar ta yi nasarar kama wani matashi mai suna Magaji Yalo da ake zargi ya gudu bayan zarginsa da kisan abokinsa mai suna Gausu Umar Sadau. Tsawon shekaru 6 kenan matashin yana ɓuya bayan da jami'an tsaro suke neman sa ruwa a jallo, amma a baya an kama mutum biyu. Matashin Magaji an kama shi ne a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sanda na Kano ya shaida.
Zargi ne na wancan kisan kai na kashe wancan matashi mai suna Gausu Umar Sadau, wanda kuma a wancan lokacin an gurfanar da su a gaban kotu da wannan zargi na kisan kai. Tun wancan lokacin 'yan sanda suka bazama da ganin cewa an yi yunkurin kamo wancan ainihin gungu wanda shi ne ummul abaisin wannan kisan kai mai suna Magaji Yallo. Da yi wata wata ba da aka kama shi, ya tabbatar da cewa da shi aka yi aikata wannan kisan kai, wanda kuma ya mana bayani dalla dalla yadda suka yaudari wannan matashi, suka nemi ya je karɓi wannan kuɗi, wanda kuma a garin neman kuɗin ne da ya je suka kashe shi.
Kiyawa ya ƙara da cewa tunda ya san ana neman sa ya tsallaka ƙasar waje.
Cikin ikon Allah aka kai ga nasarar kamo shi. Dama abin da ya faru wancan lokacin, shi ya kira shi a waya da sunan ya je ya karɓi kuɗinsa, kuma ya sanar da yan uwansa, wani ya kira ni zan je in karɓa shi na ₦200,000. Da tun da ya san ana neman sa da abokanansa da aka kama wanda ake zargi tare suka aikata wannan kisan kai, sai ya dinga yawo daga wancan jiha ya gudu wancan jiha, daga wancan wuri ya shiga wancan wuri, haka yake ta yawo a faɗin Najeriya. A rahotannin da muka samu ma har ƙasar waje, wato ƙasar Nijar ya je, wanda kuma cikin ikon Allah yanzu an samu kamo shi a ƙaramar hukumar Ɗanbatta a wani ƙauye inda ya je can ya buya.
Rundunar 'yan sandan a Kano ta ce za ta kammala bincike domin kai shi kotu.
To ai tuni masu iya magana suka ce duk wanda ya ce zai yi wa dutse ƙaho, to la shakka fa zai gane ranar tsaga. Yanzu kuma za mu leƙa zuwa ga jerin saƙonnin da ku masu sauraro kukan aiko mana kan labarurrukan da kuka saurara tare da Zainab Muhammad Ilyasu.
Daga cikin jerin saƙonnin namu na wannan rana za mu fara ne da saƙon Ummita Awwal Sharifai, inda take cewa masu sana'ar fulawa ku ji tsoron Allah, Allah yana son bawa mai sauƙi, wanda ya ƙona bazawara saboda ba ta son sa bai kyauta ba. Saƙo daga Rabi'u mai jarida Ƙofar Wambai. Saƙon Muhammad daga ƙaramar hukumar Kunci cewa yake, ina yi wa shirin Duniyar Rumfar Kara fatan alkhairi, matasan da suka daina sata kun yi wa kanku abin da ya dace. Isa Jeris Fage cewa yake, gwamnati a kalli matasan da suka daina sata a tashar mota. Bulaliyar Inuwar Alkhairi Hajiya Hauwa Wanzam Sharifai cewa ta yi, dama rashin tallafawa matasan shine babban matsala. Muhasa Rediyo muna tare da ku. Za mu karkara shirin da sakonnin fatan alkhairi da suka fito daga Hajiya Kubura Abubakar Bichi da na Asiya Karaye da al'ummar ci gaban garin Tudun Wadar Ɗan Kade, dukkaninsu fatan alkhairi suka.
Kuna iya turo da wasu saƙonnin naku kan irin labarurrukan da kuka saurara akan wannan lamba 07061636964.
Duniyar karkara.
Da wannan za mu dasa aya a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan lokaci. A madadin waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, Mubarak Ibrahim Mandawari, Binta Abba ya kasai, Awwal Husaini Duka Wuya, Zainab Muhammad Ilyasu, Umaira Tijjani Abdulkadir, Zainab Ibrahim Bagwanje da kuma Hassan Abdu Mai Bulahus. Sani Abdulrazak Darma da na shirya kuma na gabatar nake cewar Allah ya ji mu khairan na barku kalau sai kun sake jina.